نعمه التي لا تعد ولا تحصى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الذين جمعوا بين العلم والعمل ومخالفة الهوى ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وما تحت الثرى. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Asabar, daren Lahadi, a wato 21, a tara ko? 21 ga watan Zulqa'ada, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1447 daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya dace da 9 ga watan 5, watan Mayu, shekara 2026 miladiya in sahal khabar. Wannan masallaci mai albarka na Juma'a da ke nan Area 10, Garki, babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatu a cikin littafin mu mai albarka Umdatul Ahkam. Idan yan uwa basu manta ba, satin da ya gabata mun karanta hadisi da ke bayani akan babu talbiya. Ba mu gushe ba muna karatu a cikin Kitabul Hajj, wanda mun ji yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi talbiya a lokacin da ya yi aikin haji. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Sannan mun ji cewa Abdullahi dan Umar ya kasance yana ƙara wa'insu kalmomi, yakan ce labbaika labbaika wa sa'adaik wal khairu bi yadayk war raghaba'u ilayka wal amal. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi hadisi na gaba, wanda wannan hadisi malamai sun kawo shi a ƙarƙashin Kitabul Hajj domin bayanin hukuncin tafiyar matar da ba ta tare da muharraminta zuwa aikin hajji, da kuma hukuncin tafiye-tafiye ga wata mata musulma zuwa wani gari, tafiyar da ta kai wuni ɗaya da dare ɗaya ko abin da yake sama da haka, idan ba tana tare da muharrami ba. Shine a nan a littafin da ke hannuna za mu tashi hadisi na 212, ko kuma a littafin da ke hannunku na matani za mu tashi hadisi na 229, shafi na 45. Malam ya ce an Abdullahi bin عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تسافر مسيرة يوم وليلة إلا ومعها ذو محرم. وفي لفظ للبخاري: لا تسافر مسيرة يوم إلا معها ذي محرم. Wannan hadisi an karɓo shi daga sahabi Abu Hurairata, Allah ta'ala ya kare yarda da shi. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, La yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir, baya halatta ga wata mata da ta yi imani da Allah da kuma ranar lahira, matar da take musulma, an tusafira, ta yi wata tafiya, masirata yaumin, tafiyar da ta kai tazarar wuni ɗaya, wa laila, da dare ɗaya, kwana ɗaya kenan, illa wa ma'aha zu mahram, sai fa idan akwai muharrami tare da ita. Amma idan babu muharrami, to baya halatta ta yi wannan tafiya. Wa fi lafzin lil Bukhari, a lafazin al-Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi, la tusafiru masirata yawmin, kar wata mata musulma ta yi tafiya ta wuni ɗaya, illa ma'aha dhi mahram, face sai idan ya kasance akwai muharrami tare da ita. Wannan hadisi malamai suna kawo shi a ƙarƙashin Kitabul Hajj domin bayanin hukuncin matar da ke so ta je ta sauke farali, amma kuma ba ta da muharrami, ana ba ta da miji, ba wani muharraminta tare da ita. Menene hukuncin aikin hajjinta? A nan malam ya ce yana ƙoƙarin fito mana da ma'anar hadisin da kuma wasu daga cikin hikimomi da Allah Maɗaukakin Sarki ya kalla wajen shar'anta wannan ƙa'ida ko wannan doka. Ba wai haka nan ba ne kawai, akwai dalili. Almar'atu madannatu shahwati wat-tama. Malam ya ce mace wato galibi tana tattare da ɗaukar hankalin mutane da kuma haddasa musu sha'awa. Wa hiya la takadu taqi nafsaha li da'fiha wa naqsiha. Sau da yawa mace ba ta iya kare kanta daga farmaki na maza ko abin da zai iya cutar da ita sabida rauninta da kuma tawayarta. Wannan an kalli mata in general ne, amma in ba haka ba akwai ɗaiɗaikun mata masu gwarzantaka da jarumta, irin matan nan da ake cewa mace mai kamar maza, ko kwari ke babu, kallabi tsakanin rawunna. Ma'ana dai ita ɗin a halittar ta mace ce, amma yanayin zuciyarta da juriya da gwarzantaka da kazar-kazar kai ka ce namiji, bal ma tana iya fin wani namijin. To malam ya ce galibi mace ba ta iya ba wa kanta protection daga wani ƙalubale ko abin da zai iya cutar da ita. Wala yugharu alaiha mithlu maharimiha. Ba wani mutum da ke tsananin kishin mace kamar muharraminta, mahaifi, ɗa, ƙani, ƙanin mahaifi da sauransu. Za ka ga suna jin kishin wannan matar, ba su duk abin da zai taɓa ta. Allazina yarawna anna an-naila minha nailun min sharafihim wa irdihim. Muharraman mace kamar mahaifinta da ɗanta da abin da ya kama da wannan sukan ji a ransu cewa taɓa mutuncinta taɓa mutuncinsu ne. Kawo mata farmaki kawo musu farmaki ne, taɓa matsayinsu ne. Warrajulul ajnabi, shi ko namiji Wanda yake ba muharraminta ba, hina ma yakhlu bil ajnabiyya, in dai zai keɓe wani wuri daga shi sai matar da ba muharramarsa ba, yakunu mu'ridan li fitan ash-shaytan wa wasawisi, to shedan zai riƙa bujuro masa da fitintunu, yana masa reflection, ya kawo masa kaza, tunani kaza da kaza da kaza. Li hadhihi al-mahadhir, saboda wa'annan abubuwa da ake ji wa tsoro na abin da ka iya zuwa ya dawo, allati hiya wasilatun fi wuqu'il fahishati wa intihakil a'rad, wa'inda wa'annan abubuwa tsani ne da ke kaiwa zuwa ga keta mutunci da kuma fadawa cikin alfasha. Harrama ash-shari'u 'ala al-mar'ati an tusafira yawman aw yawmayn wa layla illa wa ma'aha dhu mahram. Sai Allah madaukakin sarki ya haramta wa mace ta yi tafiya ta yini ɗaya ko yini ɗaya da dare ɗaya ko kwana biyu ko abin da ya sama da haka, face tana tare da muharrami. Wa huwa zawjuha, waye muharramin mace? Mijinta. Wa man tahrumu alaihi ala at-ta'yid bi nasab, haka duk wanda ta haramta a gare shi ya aure ta ta dalilin dangantaka ta jini, ka abin, kamar mahaifinta muharraminta ne, wabnin, haka kamar ɗanta, wa ammin, baffanta, ƙanin mahaifi ko wan mahaifi, wa khalin, haka kuma ƙanin mahaifiyarta ko wan mahaifiyarta, aw walidi zawjiha, ko kuma ƴaƴan mijinta, su ma muharramanta ne, domin har abada ba aure tsakaninsu. Da zaran mahaifi ya yi wuf da wata, ya riga ya gama yi wa ɗa mai tagus ko ba shi ba auren wannan matar har abada. Da zarar ɗa ya yi wuf da wata, to duk yadda mahaifi ke son ta kuma har abada ba aure tsakaninsu. A wibinihi, ko kuma ɗan ɗan mijinta, shi ma muharraminta ne. Wa in nazala, ko da za a ce jikan jika, tattaba kunnen tattaba kunne. Au rada, ko kuma wanda ya zama muharraminta ta sanadiyar shayarwa, ka abiha, wanda yake kamar matsayin mahaifinta. Misali, wanda aka shayar da mahaifinta tare da shi, ko da ba ubansu ɗaya ba, to wannan mutumin muharraminta ne, domin abin da nasaba take haramtawa, to irin shi ne abin da shayarwa take haramtawa. Shi yasa hatta a cikin matan da ya zama haramun mu'aura, sai aka ce wa akhawatukum min ar-rida'a, da kuma mata ƴan uwanku da aka shayar da ku tare, to babu aure, ko da ba uwa ɗaya ba ne ba uba ɗaya ba ne. In dai wata mata ta taɓa shayar da ku tare, to shikenan aure ya haramta. Wa akhiha min, haka kuma ɗan mahaifinta ta fuskar shayarwa, shi ma muharraminta ne. Wa nashadaha ash-shari'u fi imaniha billahi wal yawmil akhir. Sai Allah madaukakin sarki ya amfani da wani uslubi, wato ana rarrashinta da haɗa ta da mahaliccinta, cewa in dai ta yi imani da Allah da ranar lahira, to baya halatta ta yi tafiya din sai da muharrami. In kanat tuhafizu ala hadha al-iman wa tanfidu muqtadayatihi, in dai ta kasance da gaske tana kiyaye wannan imani da take claiming, therefore tana implementing na wato commandments of Islam, abubuwan da musulunci ya hukunta da abin da aka ce a yi ko kar a yi, ألا تسافر إلا مع ذي محرم, cewa kar ta tafiya sai da muharram. To wannan me yake nuna mana, yan uwa musulmi? Yana nuna mana yadda Musulunci ya kula da mace. Ko mutum ya so ko kar ya so, ko yana demanding for gender equality ga mata, to dole dai ya yarda suna da weaknesses. Ba za ka taɓa cewa da mace da namiji ba duka ɗaya ne, ba zai yiwu ba. وليس الذكر كالأنثى, Allah ma ya bambanta, namiji ba kamar mace yake ba. Da haka ko da wanda suke so a daidaita tsakanin mace da namiji, amma sun san tana da natural weaknesses. To kasancewar wannan, sai Musulunci ya samar da wani tsari ta yadda koyaushe tana da wani special prevention and protection. Kar ya zamanto tana haka nan ita kadai. A'a, so ake tunda mace ce ita, koyaushe akwai wanda ke kula da ita don gudun ko ta kwana, don tsoron abin da zai je ya dawo. To kuma anan za mu fahimci beauty of Islam. Babu wani addini da ya ba wa mace ‘yanci ya kula da ita kamar addinin Musulunci. An ba ta damammaki ta zauna a cikin gida, abincinta, abun sha, magani, iliminta, suturarta, komai nata a kawo mata tana gida. Wannan sai Musulunci kawai. Wayansu addinan, ko in ce wayansu ƙabilun, wayansu al'adun, matar ita ce take fita ta struggle a waje, ta samo abinci, ta zo gida kuma ta dafa, ta ciyar da mijin, sannan kuma ta yi masa aikace-aikace na gida, kuma ta biya masa buƙatarsa ta sha'awa, duk ita kaɗai. Wa'insu kuma za a ce a yi 50-50. Duk da wannan, har daga cikin musulmi a yanzu wannan zamanin akwai wanda suke yin haka. Yana da ikon da zai riƙe matar, wai tunda tana aiki sai dai a 50-50. Mutane da yawa sun sha su same ni su ce man, wai malam, in an samu matar da za a 50-50, ni tun ban gane ba. Har wata rana ce wai ni I need some clarities, me 50-50 ɗin nan? Shi ne aka ɗan yi illuminating cewa ai ana nufin za ta kawo kaza end of a month, haka akwai salary ɗinta, za ta yi kaza da kaza, shi kuma zai yi kaza da kaza da kaza. Haba, to auren juna kuke kenan ko? Ya kamata a riƙa exchanging na power da take hannunka, domin Allah Ta'ala ya faɗi daga cikin dalilin da yasa kake da wannan power and authority, ciyarwar da kake da kuma taking responsibilities. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض, sai Allah ya ce وبما أنفقوا من أموالهم. Maza su ne suke da power da authority a hannunsu akan mata, su ya kamata su yi control ɗinsu. Sai Allah ya ce saboda abin da Allah ya fifita maza da shi akan mata, ƙarfin hali, juriya, dogon tunani, kaza da kaza da kaza. Sannan kuma وبما أنفقوا من أموالهم, da kuma abin da suke ciyarwa na dukiyarsu. To da an dawo ana 50-50, kaga ya kamata ita ma power ɗin, ko ba haka ba, mulki ya dawo arewa, wasu lokuta ya je kudu. Abin da ya kamata kenan. Eh, so don haka abin da ya kamata kai miji, to ka iya ƙoƙarinka, wato ya zamanto za ka yi taking wannan responsibilities. Amma idan ita ce wato on her own, da kanta misali ta ce with her consent tana so za ta riƙa supporting ɗinka, wannan Musulunci bai haramta. Amma ka sa shi as a condition, haba a karama kalla, ko haba Alhaji, ko haba, ai bai kamata ba. Su Musulunci yana kula da meye zai bawa wato mace kariya. Wannan yasa koyaushe ake so ta zama ƙarƙashin kulawar wani. Har akan kai ga matakin da ƙila wata mata ba ta da uba, ba ta da ƙanin uba, ba ta da Wan uba, ba ta da ƙani, ba ta da wa, duk waɗannan makusantan babu, ɗanta sai ya koma waliyinta, sai ya aurar da ita. Me yasa? Abinda ake so dai ya zamanto koyaushe tana da wani backup. Eh, so don haka ya zamanto tana da wani backup, tana da abu wanda zai covering ɗinta. To ƙarshe ɗanta ma zai iya zama waliyinta. To wannan yake nuna mana cewa ashe musulunci ya kula da haƙƙin mata sosai ƙwarai da gaske. To a nan sai malam ya ɗan yi bayanai kan dalilin da yasa ya kawo hadisin, shine maganan tafiya aikin hajjin mace idan babu muharrami. Ga wanda suke da sharhi, malam ya ce ikhtilaful ulama, malamai sun ɗan tattauna tsakaninsu. Wa hiya takfi 'an al-istinbatat li'annaha tashmulu 'alayha ko tashtamilu 'alayha. Malam ya ce ba sai mun ta wahalar yin istinbadi da kanmu ba, domin wannan tattaunawa ta malamai da kuma different views da suke da shi ya wadatar. هذه خلافات نجملها ولا نطيل بتفصيلها. Wannan different perspectives ko understanding na malamai, wato fahimtar su da suke da ita mabambanciya, za mu dunkule su ne, ba dole sai mun ta bayani ba tun daga farko har ƙarshe. Limukhalafatiha nass al-hadithi as-sahih. Shi malam a fahimtar sai ce domin galibin ta'awilat din sun saba wa zahirin nassin hadisi. Faqad ikhtalafu, malamai sun yi saɓani, hal al-mar'atu mustati'atun al-hajja bidun al-mahram? Shin mace tana iya yin aikin haji ko da ba muharrami? Idza kanat dha mal, idan dai tana da dukiya, aw anna wujud al-mahrami shartun fil istita'a, ko dole ne sai an samu muharrami sannan za a ce wata mace musulma ta samu damar yin aikin haji? Shin idan tana da kuɗi kawai, tana da dukiya, yanzu ta samu iko kenan, ko dole sai tana da muharrami tare da ita? As-sahih, malam ya ce shi a fahimtarsa abin da yake ingantacce, annahu la yahillu khurujuha biduni mahramin li ayyi safar. Baya halatta mace ta fita ta yi kowace irin tafiya ba tare da muharrami ba. Fatakunu ma'zuratan ghayra mustati'a. Daka idan dai bata da muharrami, ko da tana da damar yin aikin haji, to tana da uzuri, za a sanya ta a lissafin wa'inda ba su samu dama ba. Waqtalafu fil kabira, amma malamai sun yi saɓani, to matar da take tsohuwa fa, irin shekara 70 abin da ya sama, to ita fa kila ma alamun tsufa din ya bayyana a jikinta, duk ta fara tamoji ko tana tafiya a dudduke, to ita menene hukuncin ta yi aikin hajji babu muharrami? Dalilin da yasa ake cewa ya zamto eh akwai alamun tsufa din, akwai masu kyawun jiki. Akwai wadda za ka ganta shekarar ta 70, amma sai ka ɗauka 'yar 50 ce, ko ba haka ba? Kaga ba za ka yi judging ɗinta da kawai mere age ɗinta ba. Akwai wadda kuma shekara 40, amma in ka haɗu da ita sai ka duka ka ce, "Gwaggo, ina kwana?" Ko? Saboda ita kuma yanayin halittar jikinta kenan. Akwai wa'inda haka Allah yake halittar su, za ka ga jikinsu da kyau. Of recent akwai wani mutum da na sani a wani masallacin da nake zuwa karatu. Wallahi duk tunani na irin shekarar shi 45 zuwa da bakwai haka. Sai ga shi da ana magana wai shekarar 60 da wajen bakwai. 67. Wallahi ba za ka taɓa cewa yayi wannan shekarun. Wani Dr. Nasir.
Ya ce mani mahaifinsa na raye. Na ce mahaifinka na raye? Ya ce eh. Ya ce da Allah ku bani mata a gidanku mana. Ya ce ai wai duk sun ƙare. Ya ce wai malam ka ba ka san mutuwa? Na ce ka ji ka kai kana son mutuwan ne? Ya ce kuma ai ko da kun bani ni ai tafiya zan yi, sai dai kila ya'ya. Ya ce to mahaifinsa na raye yanzu shekarar shi 100 da wajen ko 15 ne. Ya ce kuma ko yanzu mahaifinsa na magana lafiya lau kuma yana tafiya lafiya. Ikon Allah. To kaga irin wa'innan abubuwan haka Allah ya halicci duniya. Wa'insu za ka ga sun yi tsawon rayuwa, minkum man yutawaffa min qablu wa minkum man yuraddu ila ardhilil umri likay la ya'lama ba'da ilmi shay'a. Haka Allah ya bawa kowa. Wa ajaluhum madrubatun qabla khalqihim fa subhana rabban qadiran qad itala. Huwa Allahu yujri ma yasha'u fil wara ولا مشيئة لي إلا بما شاء ذو العلا. أنا العبد يهديني وإن شاء ضلني بفضل وعدل منه فيما تأصل. Haka Allah ya tsara abubuwa. So dole a kalli yanayin wato jikin nata. To malamai suka ce واختلفوا fil kabira. Malamai sun tattauna, to idan matar tsohuwa ce fa, tsohuwa tugub tugub, wanda da wuya a ce mutum ya ga tsohuwa har shaidan ya iya ribatar sa wai ya je yana jin wata sha'awa nata, domin zai ga fatar duk ta to ta je mai bakin ya karkace, ko ba haka ba, hannuwan suna rawa da sauransu. Ka je Google kai Googling din hoton Queen Elizabeth da ta mutu lokacin tana yar shekara 30 ko wani abu, ka sha mamaki, ka kuma zo ka ga lokacin da ta kai wajen shekara 80 da wani abu. Ka ga yadda faɗar Allah maɗaukakin sarki take aiki. Idan mutum na so ya ga faɗar Allah maɗaukakin sarki a aikace, to ya samu waɗansu mutane dattijai da suke raye ko kuma yake da hotonsu, ya kuma gansu a lokacin da suna matasa. A nan mutum zai gaskata faɗar Allah, wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq. A wata riwaya nanqushu fil khalq. Duk wanda muka rayar da shi yayi tsawon rayuwa, to za mu riƙa rage shi a halitta. Za a kai shekarun da mutum zai rinƙa backwarding ne. Amma a lokacin in ka gansa, masha Allah, kyakkyawan mutum, ko in ka ganta sai ka ce wata aljana, irin maganar nan ta matan nan na Misira, hasha lillahi ma haza bashara ko in haza illa malakun karim, da suka ga Annabi Yusuf suka ce kai, sarki ya tabbata ga Allah, ai wannan ba dan Adamu ba ne, mala'ika ne, mala'ikan ma kuma mai karamci. Ha, sun rude malam. Sun ga halitta iya halitta, suka riƙa yayyanke hannuwansu. To amma fa tattare da haka, idan mutum ya tsufa sai ka gaba ɗai ya yi transformation, halittar ta canza. Domin Allah ta'ala ya nuna shi ne Allah, shi ne wato ƙadimun bilaftida, akhirun bilantiha. Allah shi ne farkon da baya da farko, ƙarshen da baya da ƙarshe. Amma duk wani abu in dai an saka masa lokaci, a zai zo ya ƙare. Wannan yasa walau ishta aman thumma aman, ko walau ishta alfan thumma alfan, fala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Da zaka shekara 1000 a ƙara maka wata 1000, ba makawa dai akwai yinin da zaka tafi kabari. Allah ka sa mu cika da imani. Allati la tamilu ilaiha an-nafs, matar da sha'awa ta zuciya ba ta karkata zuwa gare ta. Hal tusafiru biduni mahram, za ta iya yin tafiya ta aikin haji ko ba ta aikin haji ba tare da muharrami ba? Aw la budda min al mahram, ko dai dole sai da muharrami?
As-sahihul akhiru. Mala ya ce shi a fahimtarsa zance na ƙarshe ne daidai, ba inda za ta in dai ba muharrami ko tsohuwa ce. لأن الحديث عام في كل امرأة. Domin hadisin ba exception, generalizing aka yi. La yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tusafira masirata yawmin wa layla illa wa ma'aha dhi mahram, ba exception. Wala yakhlu al-amru min mahdhur falikulli saqidatin laqita. Ana ya ce kuma wala yakhlu al-amru min mahdhur. Duk inda kaga umarni, umarnin da aka yi cewa kar ta tafiya din, to babu yadda za a ce ba abin da ake ji ma tsoro. Akwai wani abu da ake ji ma tsoro da yasa aka ce kar ta tafiya sai da muharrami. Kuma fali kulli saqitatin laqita, wannan karin magana ne na Larabawa. Wai duk wani abin da kake ganin ba komai ba ne, to akwai wanda shi in ya gansa ɗauka zai. An gane? Ta iya yiwa kana ganin wannan abin ai ba komai ba ne. Na'am? Ha? Eh, idan kai ka jefar sai wani ya me? Sai wani ya ɗauka. Eh, eh, za mu zo. Za mu. So abin da kai kake ganin ba komai ba ne za ka jefar da shi, to wani na so. Ba mun karanta ba muna yara ko a cikin mu koyi menene ko wani dai littafi haka cikin wanda ake karantawa. Ko wani mutum da ya zo wajen sarki ya ce shi gari ya mishi zafi, talauci ya mishi yawa. Ruwan Bagaja ne? Yawa, ba Ruwan Bagaja ba ne. Ba Magana Jari ba ce, wani littafi ne ko duniya ne, na manta yadda littafin yake. Eh, shi dai an dai gane littafin. Eh? Eh. Wai shi baya da ko naira, duniya ta mashi zafi. Yana ganin cewa tunda ba labari sai ya zo wajen sarki ya ce shi kawai a taimaka a fille masa kai. Sai da aka zo hauni, an san hauni? Hauni zai fara aiki. Hauni. To, tunda dai duk mun manta littafin shi kenan, amma ba Magana Jari ba ne. Eh, eh, saboda littafin ɗan ƙarami ne, bai da yawa. Eh, baya da yawa haka. Shi kuma kaga Magana Jari Ce yana da yawa, kuma galibin labaransa ba short short stories ba ne. Eh, suna da ɗan tsawo su galibi. To, da aka zo dai za a yi fille masa kai, kawai sai wani daga cikin ina ko fadawa ne ko mahalarta yadda za a sare masa kai, ya ce, "Sarki, idan an sare shi, ni ina son warkinsa." Sai ya ce, "A ku dakata, ku dakata, me kace?"